Mai tambaya, ina kyauta zaton mace ce, ta ce: "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam. Malam, dan Allah ina neman sanin hikimar da ke cikin halatta wa maza su yi mata huɗu da hikimar ƙin yi wa maza kishiya. Dan Allah malam, a taimaka min da wannan jawabin don samun nutsuwa mu mata da kuma samun sauƙin jin zafin hakan a zukatanmu. To, a gurguje, hikima ta farko shine wannan zafin da kike ji. Ita hikima ta farko kenan, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara kowa zai masa jarrabawa. Wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladzina khalaw min qablikum, har izuwa ƙarshe. Ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hikimar jarrabawa ta farko ita ce ta a halatta wa maza huɗu ko a hana ku yin kishiya. Shi namiji da aka jarabce shi da mata huɗu, ai fitina ce. Idan baka yi sa'a ba, wahalar ka a nan take. To kaga jarrabawa ce ta wata fuskar, jarrabawa ta ka sha wahalar rayuwa, Allah ya ta baka lada. Jarrabawa ta kai ta musu ɗawainiya, nan ma kana samun lada. To ke da ba a ɗora miki ci da kowa ba, ba a ɗora miki tufatar da kowa ba, ba a ɗora miki bawa wani kuɗin cefane ba, sai aka ɗora miki zama da kishiya. Yadda mijinki zai ja zafi in ya fito yana ba da kuɗin cefane gare ki ga abokiyar zaman ki, ke kuma ki ji haushin me yasa aka bata. Shi nasa jin zafin lada ne, dan ba kana so kake ɗauka ka bayar? To yadda kike jin haushin an bayar, shi ma ba daɗin bayarwa yake ji ba. To amma kowa ya zama dole ne. To wannan hikima ta farko kenan, dan Allah ya cika wancan alkawari da alwashi da ya na cewa sai ya jarabci kowa. Wani lokaci jarabawar ta zame maka mai kyau, wani lokaci ta zame maka mara kyau, wani lokaci ka ji daɗinta, wani lokaci ka ji rashin daɗinta. Kuma a cikin jarabawar ba za ki gane hikimar ba sai ranar lahira. Za a taro ladaddakin da za a baki na jin zafin kishi da kika yi, amma kika haƙura kika ba Allah, kika haƙura baki wa kishiyar sharri ba, baki mata ƙage ba, baki mata kaza ba, duk waɗanda abubuwan da ba su dace ba, baki je wajen boka an sa mata warin jaɓa ba, kika haƙura. Wani abin taimaki ki kwana kina kuka, amma ki rashi zuciyarki ki haƙuri, to zaki je ki tadda ladan a wajen Allah. Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Haƙurin da kika yi, Allah zai miki sakamako da wannan. To wannan hikima ta farko kenan. Hikima ta biyu, dan ke macen a gatanta miki. Yanzu ki duba ki gani, ai mata aure ce kadai ba ta yi wa namiji mai kishiya. Karuwa fa ai tana yi wa namiji kishiya. To amma ki kalli ki ga yadda rayuwarki da ta karuwa take. Ke so ake a mutunta ki, saboda ta mutum ɗaya ce. Bahaushe ya hikimar zance, duk inda ka ji an ce namu akwai mai shi. Kuma duk abin da yake namu ne bai da gata, amma nawa shine mai gata. Yanzu karuwa mai neman ta sai da ke ta ya bata kashi ya bata da yunwa, kuma wanda isa ya zo ya tare shi ya ce me yasa ka bata da yunwa? Amma ke mata aure, in mijinki ya hana ki abinci, sai an yi ne farko ma Allah ne zai fara tambayarsa, me yasa ka bata da yunwa? Manzo Allah ya ce kafa bil mar'i isman ayyu dai amay yaqul. Yana daga mafi girman laifi mutum ya tozarta iyalansa ta fuskar rayuwarsu. To kin ga gata aka yi miki, shi yasa aka hana a yi miki me aka hana ki rarrabu, ki zama ta mutum ɗaya, kin fi zama mai gata, mai kima, mai daraja. Sannan ke kike ɗaukar ciki mace, shi namiji baya ɗaukar ciki, sai dai yayi ciki, amma shi ba a yi masa ciki. An fahimci wannan? Idan mace tana da namiji sama da ɗaya, in aka yi mata ciki, kowa zai iya guduwa ya bata, sai ce ai ba nawa ba ne. Ko ya tabbatar nasan ne dan mugunta, tunda ya san ba shi kaɗai yake mora ba, barinta zai yi. To dan Allah ya mutunta ki, ya sama wa ɗan cikin ki gata, shi yasa yake ke ki zama ta mutum ɗaya. Kar ki samu matsalar ki ciki a rasa mai shi, kar ki samu matsalar ki haifi ɗa a rasa waye ubansa, waye zai kula da shi. Duk wannan dan ai miki gata ne. To wannan da ire-iren su da yawa suna nan daga cikin gatattakin da aka yi wa mace na sawa ita kar ta zama tana da. Sannan mata sun fi namiji saurin ɗaukar cuta, musamman cutar da ake ɗauka ta fuskar jima'i. Mata sun fi saurin ɗaukar cuta. To idan ya zama ke mace ta kowa da kowa ce, lafiyar ki ba za ta zauna lafiya ba, ba za ki zauna lafiya ba kwata-kwata.
Wancan zai kwaso dattinsa ya zuba miki, wancan ya kwaso nasa ya zuba miki, sai a rikita ki, kuma a ƙarshe duk a watse a baki. To sannan hikima ta gaba wanda zan takaita a kanta shine dan Allah ya tsare tsatso da dangantaka. Yanzu macen da take da miji 10 ko biyar ko huɗu, kai ko biyu ma a lokaci ɗaya, idan ta yi ciki ta haihu, ɗan nawaye? To waye kuma ba nasa ba? Waye wansa, waye ƙaninsa, waye babansa, waye kakansa? In ba uba ɗaya yake da shi ba, ba za a gano wannan ba. Wannan zai iya cewa nasa ne, shi ma ya ce ba nasa ba ne. Wancan zai iya zuwa ya ce ƙaninsa ne, a ce kai ƙarya ne, ƙaninsu wancan ne, ba naku ba ne. Wancan zai ce jikansa ne, wancan ƙarya kake, ba jikanka ba ne, jikan wancan ne. To duk waɗannan abubuwan suna daga cikin hikimomin da yasa Allah subhanahu wataala yayi wannan. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Duk abin da Allah ya hukunta a ƙarshe sai da ya ce wa annabi ka yi haƙuri. Ya ba shi haƙuri, mu ma ya ba mu haƙuri, saboda Allah ya san me ya halitta a cikin ɗan adam kuma me hikimarsa a cikin halittar ɗan adam. Allah ya wa ɗan adam zuciya, ita kuma zuciya ba abin da ta ƙi irin a ce mata yi bari. Shi kuma Allah ya yi alƙawarin ba zai batta ba yi bari ba. A yi hasabul insanu ayyutraka sudan. Ɗan adam yana tsammanin za mu yi shi mu ƙyale shi. Allah ya ce a ba zai yi ba, dole sai mun ce yi, mun ce ka bari, dan mu gane wa zai bi, mu gane waye zai ƙi bi. To a cikin bin shi ne ake samun tsira, ake samun rabo. Ina fata an gane.